الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، muna masu jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya hada mu a wannan masallacin mai albarka, wanda mun saba gabatar da karatunmu na Riyadus Salihin a dukkan sati ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahmad bin Hanbal a nan Jamhuriyar Nijar, a nan a jihar Diffa, cikin garin Difa. Yau 28 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, kuma haka 3 ga watan 8 miladiyan haifuwa Isa alaihi salatu wassalam, in saha, in ya tabbata, shekara 2024. Kuma cikin wannan littafi mai albarka, wannan ita ce darasinmu ta 77. Za mu tashi a cikin babin da yake magana, babi ta 23, babun fil amri bil ma'arufi wan nahyi anil munkar. A cikin wannan babin muke. Mun karanta ayoyi da dama da hadisai da suka gabata da dama, wanda yau za mu tashi akan hadisi ta 188 in farkon babi ne zuwa nan, in kuma cikin babin ne, in farkon littafi ne zuwa nan, in kuma cikin babin ne za mu tashi hadisi ta 5 daidai. Satin da ya gabata mun karanta hadisi ta 4, yau za mu tashi ta 5 daidai. An ummil mu'minin Ummi Salama Hind bint Abi Umayya Huzaifa radiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إنه يستعمل عليكم أمراء فتعرفون وتنكرون، فمن كره فقد برئ، ومن أنكر فقد سلم، ولكن من رضي وتابع. قالوا: يا رسول الله، ألا نقاتلهم؟ قال: لا، ما أقاموا فيكم الصلاة. Rawahu Muslim. Hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Muslim ya ruwaito shi. An Ummul Mu'minin, an samu daga Ummul Mu'minin. Ummul Mu'minin daina daga cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ake cewa Ummul Mu'minin, ma'ana mahaifa ga dukan mummunai, a matsayin mahaifa suke. Ummi Salama, wanda ake cewa Ummi Salama, asalin sunanta ita ce Hind bintu Abi Umayya. Wannan ita ce sunanta. Abu Umayya shine wanda ake cewa Huzaifa, radiyallahu anha, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle take cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu kala, ma'aiki alaihi salatu wasalam yake cewa, innahu yusta'malu alaikum umara. Al'amari yadda yake, da sannu yusta'malu alaikum umara, za a shugabantar da ku, mana za a shugabantar akan ku waɗansu shugabanni. Idan aka ce umara, jami'insa mana jami'i ne, amma aka ce amir shine mufrad, idan aka ce umara shine jami'i. Mana anan da sannu za a shugabantar da waɗansu shugabanni a kanku, shine mana innahu yusta'mal alaikum umara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace, fata'rifuna, za ku sani game da su waɗansu halaye, waɗansu al'amuran da suke yi na kyakkyawa ne, ma'ana masu kyau ne. Wa tunkiruna, kuma waɗansu halayen za ku ki yanda suke sabawa Allah madaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace, faman kariha, dukkan mutumin da ya ki mummunan halayen da suke yi, fakad bari'a, lalle wannan mutumin ya kubuta a gaban Allah madaukakin sarki. Kuma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace, wa man ankara, dukkan mutumin da ya yi musu inkari, fakad salima, to shi ma wannan mutumin ya kubuta